Da muka faru ga masu neman aure ita za mu ɗora a kai. Malam, bayan ka aure matarka, to dan Allah ga wani ɗan wa'azi a gare ka. Kar ka saki ka faɗa cikin mazaje masu mugunta. Akwai wasu halaye huɗu na mazaje masu mugunta, za mu kira su mu lissafa su a yanzu. Muhammad Sani ɗan gane ke cewa kamata ya gama za mu kira su sannan mu yi wa'azi a gare su. Za mu kira su da sunayensu, zo kusa in na faɗe su ka ji su. Suke wa matansu mugunta. Su ke ɓata gidansu da kansu, su ta ganin laifin matansu. Su huɗu ne muka lissafa su, duk laifi na nan a wajensu, sun aje mata sun bambanta. Cikinsu akwai mai halin kura, ba shi da kyama, ba shi da tara, sai son neman nuna gadara. In fitina ce shi zai fara, in mace ta yi magana ya buge ta. Cikinsu maza da akwai hankaka, mugu mai da gidan wasu naka, kaya da gidanka ka tai sha'aninka, ka bar matanka kamar bayanka cikin wahalar yunwa da ƙazanta. Kai gidan yar gagara shi ke naka, ka mai da shi gidan kwananka, kai niyyar ka kashe ki ayarka, baka kula da zuwan ajalinka, kwara ka tuba ka bar musu keta. Cikinsa akwai mai halin mai ba shi ciyarwa sai sa mulki, sai na cikon kuɗi mai hankiki, da yayi amarya sai shi tsane ki. Kin ji mazaje masu mugunta. Shiranci kuɗin mata shi hana ta, ta magana sa a zazzage ta, ko kaji ya ce za shi sake ta, ko shi tsaya shi faɗo asalinta, ko kaji ya ce yar matsiyata. Cikinsu maza da akwai mai hali, cikinsu akwai mai mugun hali, ba shi nufin shi wadata iyali, nufin shi kawai shi wadata kawali, wannan kasan ya cika keta. Don haka karki kula da halinsu, su haka nan suke, Allah ya yi su, ba su kula su wadata gidansu, su burinsu su sheke ayarsu, ba su nufin gyara sai cuta. Waɗansu mazan ɗauka da ajewa, an suka soki kina fin kowa, rannan sai ki ji an ce kewa san ya sheke kawai sai shewa, babu ruwansu da kyan halinki. Ubangiji Allah ka shiri mazajenmu, ka raba 'ya'yanmu da mazaje masu mugunta.
To amin. Yanzu kuma.